Idan kana kallon bidiyon mu kana wucewa, idan kana kallon bidiyon mu kana scrolling kana wucewa, wani yana nan so yake kuma ya ga irin bidiyoyin kuma ya rasa. Haka dama take. Ga damar a hannunka amma kuma sai zuciyarka ta hana ka amfani da wannan damar domin ka cimma wata buƙata taka. Matsalar ka bata wuce kuɗi ba. Matsalar ka bata wuce kuɗi ba. To amma kuma abin sai ya gagare ka. Ƙiri-ƙiri kana ji kana gani sai ka kasa yin magana, ka kasa yin tambaya. Duk mutumin da baya yin tambaya ba zai rabu da ɓata ba a ko da wane lokaci. Shi wayo ba ko da yaushe wayo yake aiki ba. A wani lokacin sai ka mai da kanka ba ka da wayo sannan za ka cimma nasara a kan buƙatunka. Wasu lokutan sai ka mai da kanka ba ka da wayo. Wani lokutan sai ka mai da kanka ba ka san komai ba sannan za ka san komai. Ina ai duk wayonka, ai ba ka ji Hausawa suka ce wai duk saukonka to wani a tafe ya kwana. Saboda haka kar a yi ƙasa a gwiwa, a riƙa tambaya. Eh, a riƙa tambaya 'yan uwa musulmi na faɗin duniya da 'yan uwa mabiyan mu, jama'an mu masu albarka na faɗin duniya. Waɗanda suke bibiyar wannan shafi namu farin jini mai tarin albarka to ɗan gatan Malam TV, muna ɗauke da asiri wanda muka fitar da shi a jiya Juma'a 28 ga Nuwamba. Insha Allah yau mun waye gari Asabar muke ɗora wannan ayyuka kamar da kuke gani insha Allah to muna yi ma kowa da kowa fata alkhairi. A kowane lokaci muna nan muna gabatar da ayyuka. Yanzu haka na dakatar da wasu ayyukan ne ina ɗora wayannan asirai, wayannan ayyuka da muka gabatar. Saboda idan ba a riƙa ba da lokacin da ake ɗora bidiyon ba, saboda jama'a sun yi yawa, babu lokaci, ko da yaushe ayyuka ne sun riga sun yi yawa, al'amari na jama'a. Insha Allah rabbi to amma dai da izinin Allah dai ba za abin da dai za a fasa da izinin Allah muna nan muna ƙoƙari muna gabatar da ayyuka a kowane lokaci na taimakon bayi. Shi taimako a duniya ake yin shi, da zarar mutum ba shi to ba wani taimako. Dole a nan duniya idan ka samu a nan za ka yi taimakon, idan kuma ba ka yi ba ka riga ka tafi shi kenan. Sai dai wasu su taimaka ba kai ba. Saboda haka gara ka taimako ka samu lada kuma ka samu tsira ranar gobe ƙiyama insha Allah rabbi nan take a cikin sauƙi. To muna ma kowa da kowa fata alkhairi, musamman mutanen mu mabiyan mu na faɗin duniya nan take a cikin sauƙi. Wannan asiri na tasarrafi wannan wani bawan Allah muka fitarwa da kimanin dala 1,500 muka gabatar masa da dala miliyan 3 da wanda kuke gani he sefa miliyan 1. Duk da dai sefan ta wani ce daban. Sefan ta wata yarinya ce baiwar Allah ba ta fi shekara 17 ba muka gabatar mata da wannan asiri wanda ta ɗauki lambar mu ta yi mana magana a sunan take domin ƙarin bayani muka gabatar mata da aika. Insha Allah rabbi to shi yara ma suna samun suna gabatar da tambayoyi ake yi. To su yaran wayo ne suka fi manyan wayo ko dai me? Saboda majority ni na fuskanci yanayin tasarrafin da nake saukarwa, ina yawan haɗuwa da yara wanda nake gabatarwa da ayyukan insha Allahu. To dai ya kamata dai a ci gaba da ba da ƙoƙari a kan tambayoyi insha Allah rabbi. To muna ma kowa da kowa fata alkhairi. Alhamdulillah za a ɗauka number mu ai mana magana a WhatsApp nan take a cikin.